Shugaban cibiyar nazarin karatun Alƙur'ani mai girma da ci gabansa ta Jami'ar Bayero, Farfesa Ahmad Murtala, ya bayyana cewa an shirya wannan taro ne domin jawo hankalin al'umma kan yadda za su iya bambance halal da haram a ma'amalar kuɗi bisa koyarwa addinin Musulunci da kuma shari'a ta Alƙur'ani mai girma.
Bankunan nan da ake da su na Musulunci wanda suka shafi Jaiz, suka shafi Lotus, suka shafi Trust Bank, ga kuma Alternative, da wannan bankuna duka suna daga cikin, da kuma Taj Bank, suna daga cikin bankuna wanda suke na Musulunci, kuma bankuna ne waɗanda suke suna gudanar da lamarinsu akan Musulunci. To amma da yawa daga cikin wasu malaman da kuma wasu mutanen gari ba su fahimci waɗannan bankunan ba. Suna ɗaukan cewa kamar da su da waɗancan bankunan masu cin riba duk ɗaya ne. Sannan matsala ta biyu, akwai matsaloli da ake samu wajen gudanarwa. Su ma'aikatan bankuna waɗannan na Musuluncin suna da wasu matsaloli na gudanarwa wanda suke ba su shafi ainihin gundarin tsarin ba, amma gudanarwa ce wacce ke ba mu ji daɗin ko ba a jin daɗin irin abin da ke faruwa. Sai muka shirya wannan don ya zamo cewa a wayar da kan malamai su fahimci muhimmancin wannan tsari, sannan kuma su kuma bankunan ta ɗaya ɓangaren a ja hankalinsu su gane cewa akwai matsaloli da suke faruwa wanda suke sa mutane suna ɗan yi nisa da wannan tsari ɗin. Duk musulmi ne muna buƙatar mu tallafa wannan tsari.
A nasa ɓangaren, kwamishinan hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano, Dr. Ali Mustapha Quraish, ya ce taron ya shafi rayuwar al'umma baki ɗaya, musamman ganin irin muhimmancin sa a wannan lokaci, inda ya buƙaci jama'a da su kula matuƙa da irin waɗannan shawarwari.
Muhimmin abubuwa guda uku: dole a samu improvement na social justice a cikin harkar kuɗi, dole a samu wealth distribution, kuma dole a samu fair financial dealing. Wayannan abubuwan da very important, saboda gaba ɗayan aka riƙe su, su ne za mu tuntsuro su ko kuma mu gangaro su su a ce abin da muke cewa zakka kuma da waƙafi. To in kuma za a yi su kamar yadda Allah ya mana alkawari wayannan abubuwan, to kwata-kwata ɗan adam dai musulmi ba zai shiga cikin wata rayuwa mara daɗi ba, ba kuma zai wato tsinci kansa a cikin kaka na kai ba. Gaba ɗayan rayuwa in za a yi fair financial dealing, to kowa ma yana da abin da zai yi, kowa yana da abin da zai ci, kowa yana da abin da zai samu.
Shi ma shugaban sashen gudanar da shari'a na bankin Musulunci Lotus Bank, Ibrahim Ali Alkali, ya jaddada buƙatar wayar da kan al'umma kan fa'idar bin tsarin bankunan Musulunci domin gujewa ma'amalolin da basu dace ba.
Saboda haka taro ne da yake ansa tambayoyin mutane, yake ba mutane dama su san meye ma alfanun wannan tsari. Kamar yadda muka sani, garin Kano yana daga cikin manyan garuruwa a Najeriya wanda kuma ya ƙunshi ɗimbin al'umman musulmi, kuma gashi cibiya ce ta kasuwanci. To saboda haka wannan tsari ne da yake kira ga ɗaukacin al'umma da su ma su shigo su ba da tasu gudunmawan don a gudu tare a tsira tare. Akwai ɗan gajin haƙuri daga wajen al'umma shi ma. Kuma gaskiya abin da ya jawo ake samun wato su bankunan musulunci suke ɗan rarrafe, to rashin runguman tsarin ne, don shi tsarin banki duk sanda yawan mutane da kake da su, su za su baka ƙarfin gwiwa da za su iya ƙara ƙarfafa ka a kasuwa don ka samu kai ma ka inganta wato tsararrukanka. To in ba a zo din ba an nuna kishi, an rungumi tsarin, an ba wa wa'annan bankunan ƙarfin gwiwa, to ba yanda za a yi su kuma su girma da sauri har su taddo waɗanda suka shekara 40, 50, wasu ma fiye da 100 a garin a ƙasar nan akwai su waɗanda sun riga sun kafu. To sai an zo an ba su ƙarfin gwiwan ne yanda za su iya samun jarin da za su wato kafa kansu, tsaya da kafafuwansu sosai, yanda za a samu kuma gudanarwar da harkar su sabis ɗin da shauransu su daɗa inganta.
Taron da ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban, ciki ko har da shugabannin bankunan Musulunci na ƙasar nan. Manufar taron da ita ce samar da ingantaccen tsarin da zai taimaka wajen da ainihin tsarin ma'amalar Musulunci a harkar kasuwanci, domin jama'a su iya bambance halal da haram ba tare da faɗawa cikin riba ko aikata abin da ya saɓawa shari'a ba. Fatima Kabir Labaran Ya Kasai a Labaran Rahma.